Wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 9 ga watan 9 watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1445, wanda yau ɗin ita ce ranar 19 ga watan uku shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a jiya mun tsaya ne aya ta 14 a cikin Suratu Ali Imran. A yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga aya ta 15 mu ga abin da Allah zai kaddara mu samu. Qul a'unabbi'ukum.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
A cikin bayanin jiya mun ji abubuwa da dama wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata cewa ya ƙawata wa mutane son su. Wannan ba ana buɗe ƙofa bane kowa ya mai da hankalinsa akan mata ko ‘ya'ya ko dukiya da sauransu. A'a, Allah yana baka labarin halin mutane haka yake. Kuma wannan yana gwada maka cewa duk mutumin da ya yi watsi da al'amarin duniya, ya yi riko da al'amarin lahira, to ƙarshe mai kyau yana kasancewa gare shi. To Allah ka sa mu samu ƙarshe mai kyau. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum. Waɗancan abubuwa da aka ambata, Allah ce zalika mata'ul hayatid duniya, ko wannan duk ƙyale-ƙyalen duniya ne, amma kyakkyawan makoma tana wurin Allah. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka tambaye su, ka gaya musu, ya kai wannan annabi, a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum, shin bana ba ku labarin abin duk da yafi wancan alkhairi ba? Kamar ka ce menene? Sai Allah ta'ala ce lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Lalle waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu suna da aljanna, ƙoramuna gudana a ƙarƙashi, wa azwajun mutahhara, da mata tsarkaka, wa ridwanu min Allah, da kuma yarda daga Allah, wallahu basirun bil ibad. To ita wannan aya ta 15 abin da za ta karantar shine jaza'ul muttaqina khairun min na'imid dunya kulliha. Sakamako abin da Allah ya wa masu jin tsoronsa tanadi na ni'ima, to ya nunka ya fi duk wani jin daɗin duniya. Ka ɗauko duk mutumin da ka sani a duniya wanda yake jin daɗi, to sakamakon lahira da Allah zai ba masu tsoronsa ya fi wannan. Ana ganewa? Shi ya sa manzanmu Annabi Muhammad yake cewa ranar tashin alkiyama za a ɗauko mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya, wanda ya fi kowa samun sauƙi a duniya, wanda ya fi kowa walwala a duniya. Allah ta'ala zai ɗauke shi, a yi gwaji da shi, a sa shi a wuta na 'yan sakanni ko wani ƙyaftawan ido, a tsoma shi, ya fi kowa jin daɗi a duniya.
Idan aka fito da shi sai a tambaye shi, tun da kake a duniya ka taɓa jin daɗi? Amsar da zai bayar zai ce, ya Allah, tun da nake a duniya ban taɓa sanin wani abu ba ko shi daɗi. Ya manta, zai ce bai taɓa sanin wani daɗi ba. Haka za a ɗauko wanda ya fi kowa shan wahala nan duniya, duk duniya ya fi kowa wahala. Allah ta'ala ya ɗauke shi ya tsoma shi a aljanna na wannan ɗan lokaci. Idan aka tsoma shi a aljanna sai a fito da shi, sai a tambaye shi, tun da kake a duniya ka taɓa shan wahala? Zai ce, ya Allah, tun da nake a duniya ban taɓa sanin wani abu wai shi wahala ba. Don haka akwai jin daɗi na dindindin, akwai wahala ta dindindin. Mutum shi zai zaɓi wanda yake so. Akwai jin daɗi na wucin gadi, akwai wahala ta wucin gadi. Mutum shi zai zaɓi abin da yake so. Idan bawa ya zaɓa wa kansa jin daɗi na wucin gadi, sakamakonsa wahala ta dindindin. Idan bawa ya yadda ya karɓi wahala ta wucin gadi ta ɗan lokaci, sakamakonsa jin daɗi na dindindin. Ba ana nufin duk mutumin da zai shiga aljanna sai ya zama wahalalle ba, ba haka ake nufi ba. Amma dai wannan duniya gaba ɗaya babu wani jin daɗi a cikinta. Ana ganewa? Duniya gaba ɗayanta ba wurin jin daɗi ba ne. Kamar tamkar kana cikin kurkuku ne dangane da abin da Allah ya tanadi tun a kabari. Tun a kabari. Yanzu wanda yake kabari ya dace da yi wa Allah biyayya ya fi mu jin daɗi. Yana kallon mu wahalallu, mu kuma muna ganin an turbuɗe shi cikin ƙasa, domin can da nan duka nawa ne? Na Allah ne. Abinda ake nufi, bawa ya iya yin haƙuri da sallah, ya iya yin haƙuri da wahalar sallah, ya zo masallaci da asuba yana tsaka da jin daɗin bacci, yana tsaka da jin daɗin bacci, ladan ya kira sallah, ya sako ba tare da ya zagi ladan ba ko ya ji zafinsa ba. Ana ganewa? Fitinan nan yana ya fara, a'a, ya taho cikin jin daɗin rai. Domin duk wanda yake wa Allah sallah amma baya so a takure yake, Allah ma bai son sallah. Cikin jin daɗi ya ga cewa shi bawa ne na Allah, ya zo a yi sallah ya koma. Yana gida an jima a kira azahar ya dawo a yi ya koma, an jima a kira la'asar ya dawo a yi ya koma, ya haƙuri. Azumin nan da ake yi, wasu na ci suna sha, kai kuma kaya haƙuri, bakinka ya bushe, yawunka ya bushe, kana jin yunwa, hanji ya wahala, jiki ya wahala, ka yi haƙuri. A je aikin haji ka sha wahala, duk abin da za a yi ka wahala, ka iya cire kuɗinka kuma ka ba addini, alhali kana da wasu buƙatu, kai ta yin abubuwan da ranka ba ta so. Domin Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana cewa huffatin naru bishahawati. Annabi ya ce an kewaye gidan wuta da ababen sha'awa. Duk abin da ka gani na ƙyale-ƙyale tarko ne na tafiya wuta. Wa huffatil jannatu bil makarihi. Ita ko aljanna an kewaye ta da abin ƙi, abin ƙyama, abin da ake jin wato ba a son shi na wahalhalu, shi aka kewaye gidan aljanna da shi. To yanzu sai bawa ya mai ya zaɓa. Amma duk abin da za a buɗe maka, manzanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya buɗe maka yadda za ka gane. Shi yasa Annabi ya ce misali na da misalin ku kamar mutumin da ya hura wuta ne, ƙwari suka zo suna faɗawa ciki yana ƙoƙarin kaɓe su. To haka kuke ƙoƙarin faɗawa wuta, ni kuma ina riƙe da wandunan ku, ina riƙe da ku, kuna kubcewa kuna faɗawa. Duk abin da za a yi kada mu shiga wuta sai da manzon Allah yi mana. Shi yasa malamai suka ce ma min khairin illa dalla al ummata alai, babu wani alkhairi face sai da Annabi ya nuna wa al'umma.
Wa ma min sharrin illa hazzara al'ummata min. Babu wani sharri face sai da annabi ya tsawatar da al'umma kar su faɗa mishi. Don haka duk wanda ka gani a wuta shi ya kai kansa. Eh, wanda ka gani a aljanna ya tafi ne da tausayin Ubangiji. Allah ka sa mu je. Wali hadha qala ta'ala, dan haka Allah ta'ala yake cewa qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum. Qul ya Muhammad, ka gaya musu ya kai annabi Muhammad, ka gaya wa mutane a ukhbirukum bi khairin mimma zuyyina lin-nasi fi hadhihi al-hayati ad-dunya. Bana ba ku labarin abin da yafi alkhairi ba fiye da abin da aka ƙawata wa mutane a wannan duniya, min zaharatiha wa na'imiha, na kyale-kyalenta, na kayan karas da ni'imomin duniya, allazi huwa za'ilun la mahala, wanda duk wani abin da ka sani a duniya za'ilun ne la mahala, ana nan wata rana zai gushe, ko ka bar shi ko ya barka. Haka dai ake. Mun ga misalai ga sunan da yawa. Mulki ne, ko ka bar shi ko ya barka. Arziki ne, ko ka bar shi ko ya barka. Ƙuruciya ce, ko ka barta ko ta barka. Dole da za a yi ɗaya. Tafiya na nan. To ka gaya musu, bana ba ku labarin abin da ya fi alkhairi ba ga wannan kyale-kyale da aka gaya maku na duniya wanda yake zai gushe. Thumma akhbara an zalika, sannan sai Allah ya ce to gashi. Allah ya ba su labari ɗaya bayan ɗaya, ya ce lillazina taqaw, ga waɗanda suka ji tsoron Ubangijinsu suna da jannatun tajri min tahtihal anhar, wata aljanna wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta, wanda tankhariqu baina jawanibiha wa arja'iha, ƙarƙashinta da geffanta ruwa ne da marmaro iri-iri, min anhari na abin nan na ƙoramu, lambu-lambu, ruwa iri-iri, min anwa'il ashriba, abun sha kala-kala, min al-asali wal labani wal khamri wal ma, abin da yake ciki na zuma, nono, giya, ruwa wa gairi zalika da sauransu, mimma la aina ra'at wala udhuna sami'at wala khatara ala qalbi bashar, abin da ido bai taba gani ba shi zaka gani cikin aljanna, kunne bai taba jin labarinsa ba. Shi yasa a cikin suratul baqara, a duk lokacin da Allah ta'ala ya ba su wani abu na ci, to sai su ce wannan ya yi kama da mai irin abin da muka saba ci. An ba su ne kama ce, ya saba cin apple, an ba shi apple, ba irin na duniya ba ne. Kullama ruziqu minha min samaratin
كلما رزقوا منها من ثمرة قالوا من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
min samaratin rizqan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce duk lokacin da aka ba su wani 'ya'yan itace na aljanna rizqan a matsayin abinci, kalu sai su ce hadha allazi ruziquna min qabl, wannan ai irin shi aka ba mu ɗazuma, irin shi ne, ba shi ba ne, wancan ya tafi, sabo ne. Allah ya ce wa utubihi mutashabiha, haka za a yi ta zuwa masu da shi yana kama da juna. Wani al'amari sai Allah. Shi yasa da Allah ya tashi yin bayanin aljanna ya ce masalul jannati allati wu'ida almuttaqun.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Fiha anharun min ma'in.
فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه.
Sai ya ce
وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى.
gaba kaɗan.
ولهم فيها من كل
Nari wasu
كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce misalin aljannar da Allah ya yi wa masu tsoronsa alkawari, sai ce cikinta akwai anharun, akwai ƙorama ta ruwa wanda ba mai zartsi ba, ruwa wanda in ka sha, yanzu ka lura kowane ruwa za ka sha sai ka rena mai ta wani gefe, ko dai ka je yana da haka dai ruwan duniya kenan. Amma shi wannan ruwan to idan ka sha ka san wannan ruwa ne da babu abin da za ka ji a ciki a ce ko dai chemical ya yawa ko a'a, tsabtataccen ruwa ne, tataccen ruwa. Wa anharun min laban, da wani ƙorama ta musamman. Yanzu wani kace mai ka taɓa ganin kogi na nono, yaya iyakacinka da nono ƙwarya ko ba ka ba? Kogi guda ba abin da ke cikinsa kawai sai nono yana wucewa, fari fat, lafiya lau, wanda lam ya taghayyar ta'amuhu, ɗanɗanon bai canja ba, ba tsami, baya tsami, baya bauri, baya bashi bashi, yana nan. Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibi, ga wata ƙorama ba abin da ke ciki sai giya. Malam za mu sha giya, matuƙar shan giya, in dai Allah ya kai mu, Allah ka samu samu. Yawa tabbas za mu sha giya, tunda a nan duniya an hana mun hannu, insha Allah za mu sha ta aljanna. To kaji giya ce ta gaske, ba giyar da ake buguwa ba. Sai aka ce wa anharun min asalin musaffa, da wani kogi ba abin da ke ciki sai ruwan zuma, tsantsagwaron zuma, zuman ma ba kowane iri ba, tatacciyar zuma. Allah ya ce wa lahum fiha min kulli samarati, ba wannan kaɗai ba, kuma wani gefen suna da dukkanin 'ya'yan itace da suke buƙata. Sannan banda wannan, wa magfiratun min rabbihim, da gafara daga Ubangiji. Wannan gafara tana ƙara kwantar musu da hankali, wannan abin da kuka shiga ba da zai ƙare. Sai Allah ya ce wanda ke cikin wannan daɗi, kaman huwa khalidun fin nari, yayi daidai da irin wanda yake tabbace a cikin wuta, ana bashi ruwan zafi tafasashe, ruwan zafin yana tsitsinka masa hanji, faqatta am'a'ahum, yana tsitsinka masa hanji. Da wancan matsayi da wannan matsayi wane ka zaɓa? Eh? Aljanna. To ka tashi tsaye ya kai bawan Allah, wannan matsayin tashi ake tsaye a neme shi. Idan ko an tashi tsaye an neme shi, Allah zai ba da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya sa mu samu. A nema, a yi aiki, a ƙara da me? Da addu'a. To kaji shi yasa Allah ya ce khalidina fiha, ciki za su tabbata, ay makithina fiha abadal abad, nan za su tabbata har abadan abada. Da kaji bawo na cewa haka yake ai a larabci, har abadan abada, wanda la yabghuna anha hiwalan, ba su neman a canja musu. Shi yasa aljanna mataki mataki ce, matsayi matsayi ce, girma girma ce. Wanda ya fi ka sallar dare da ƙiyamun laili, sai dai ka hango gidan shi yadda kake hango wata a duniya. Wanda ya fi ka sadaka da ciyar da abinci, sai ka gan shi kolinka. Wanda ya fi ka azumi, wanda ya fi ka umara, wanda ya fi ka ibada, ayyuka daban-daban. Shi yasa Allah ta'ala ce innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzulan.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati, aljanna malam sai an hada abu biyu, imani da aiki. Ba wanda zai ce shi addu'a kaɗai za ta kai shi aljanna, a'a. Allah ya kawo mu duniya gidan aiki ne, gidan sallah duniya, gidan azumi duniya, gidan zakka, gidan sadaka, gidan zumunci, gidan aiki duniya ba, lahira gidan sakamako.
Shi yasa Allah ta'ala bai ɓoye mana bai ce waɗanda suka yi imani da Allah wa amilu salihati, suka yi aiki na gari, Allah ta'ala ce kanat lahum jannatul firdausi nuzulan. Firdausi ta tabbata gare su a matsayin masauki. Allah ta'ala ce khalidina fiha, nan za su dawwama, la yabghuna anha hiwalan, ba sa neman sauyi, ba su neman canji, ba su nema a canja musu. To kaji, Allah ka samu ne za mu samu. Allah ta'ala ce wa azwajun mutahhara. Bangaren mata da aka ce an ƙawata son mata, gashi gashi ko a baya, idan matan kake nema a cikin aljanna akwai azwajun mutahhara, mata tsarkaka, ba irin matan duniya ba. Eh, kila matarka ɗaya tak, ka dawo da irin naka shiri, ko ta buga mawa ta ce in za ka zo, ka zo min da menene pad yake kuma ne mai suna wannan abun al'adar mata? Yawwa yawwa, to kaji, to kaga yaya, yawwa, kaga mace mai haila kenan ko? Yawwa, a aljanna wa azwajun mutahhara, mata tsarkaka, ay min ad-danasi wal khubuthi wal adha, sun tsarkaka daga datti, daga duk wata ƙazanta da wata cuta. Kada san haila cuta ce, haka annabi ma ya faɗa. Wal haidi wan nifas, matan da ba sa haila, ba sa jinin biki, wa gairi zalika mimma ya atari nisa a duniya, da wasu ababen ma da ke samun matan duniya. Mata aljanna ba ta ciwon kai, bare ta ce ma ciwon kai take yau ba za a dafa abinci ba, ka siyo daga restaurant, ko ba haka ake yi ba? To matan aljanna ba ciwon kai, matan aljanna ba haila, ba nifas, ba sa yin datti, bare a ce ga mata aljanna ta je wanka. A'a, wanka ina, ba dai aljanna ba. Tsarkakan mata Allah ya tanada domin ka. Kawai abin da ake so, 'yan shekarunka na duniya 50, 30, 40, 100, kai wa Allah aiki, zai baka wannan har na har abada. Allah ka samu dace. To sai Allah ta'ala ya ce wa ridwanu min Allah, da kuma yarda daga Allah, ai yahullu alaihim ridwanahu fala yasqatu alaihim ba'dahu abada. Allah zai hore musu yardarsa, Allah ba zai ƙara fushi da su ba har abada, Allah ba zai ƙara fushi da su ba, ya yarda da su kenan. To kaji, ولهذا قال تعالى في الآية الأخرى, don haka Allah ta'ala ya faɗi a wata aya daban ya ce wa ridwanu minallahi akbar. Yarda Ubangiji a aljanna shine abu mafi girma da bawa yake nema. Akbar, abu mafi girma wanda Allah wato mutum yake nema a wurin Allah. Duk abin da kake nema a aljanna idan baka samu wannan yarda ba, ai akwai saura. Eh, domin mutum zai ga cewa kila wata rana za a fidda shi, dan ya saba ya ji daɗi, daɗin ya ƙwace, ya ji daɗi, daɗi ya ƙwace. Sai Allah ta'ala ya ce na yarda da ku, ba zan ƙara fushi da ku ba har abada. To kaji yan aljanna, a yan aljanna malam za su yi shagalin su. Allah ta'ala ya ce inna ashabal jannati al-yawma.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Eh.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Lahum fiha fakihatun.
لهم فيها فاكهة ولهم فيها ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم.
Jazakallahu khairan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna ashabal jannati al-yawma fi shugulin fakihun. Allah da kansa ya ce yau mutanen aljanna suna cikin shagali, suna cikin shagali, eh, suna zazzauni, suna kishin gide a cikin shagali. Su kadai? Allah ce hum wa azwajuhum, su da matansu, fi zilalin, cikin inuwa, eh, alal ara'iki, kan gadaje, suna kan gado a kishin gide, muttaki'un, suna kishin gida abinsu. Sai ce lahum fiha fakihatun. Allah ta'ala ya ce suna da 'ya'yan itace wanda suke buƙata. Kai dai ka san 'ya'yan itace sai wani da wani ko a duniya. A cikin mutum 100 in sun azumi 90 ba su samu su sha kankana, 90 ina gaya maka, su ma samu gero.
A daina inda muke. Sai wani da wani, saboda yanayin da ake ciki, Allah ya fidda mu. Eh, amma babu, kuma babun gaskiya ce. Lahum fiha fakihatun, zai ce walahum ma yadda'un. Ba wannan ba, kai duk abin da suka nema suka buƙata suna da shi nan take. Nuzulan min ghafurur rahim. Allah ya sauke musu daga Ubangiji mai tausayi. Wannan duka daga Allah ne, shi ya sauke musu. Allah ta'ala muke roƙo ya sa muna cikin wanda za su samu. To Allah ba zai fushi da su ba har abada. Ya ce wa ridwanu min Allahi akbar, ay a'azam mimma atahum. Yarda Allah ta fi girma fiye da abin da ya ba su, minan na'imil muqim, na jin daɗi dawwamamme. Allah ta'ala yake cewa wallahu basirun bil ibad. Allah yana kallon bayi masu miƙewa tsakar dare su ta sallah, Allah yana kallon su. Masu sadaka suna rabawa bayan Allah abinci, Allah yana kallon su. Masu yin azumi, Allah yana kallon su. Wallahu basirun bil ibad yu'ti kullan bi hasabi ma yastahiquhu min al ata. Kowa Allah zai bashi daidai abin da ya dace da shi na kyauta, domin aikin Allah ake mawa, kuma Allah yana kallon aikin. Zai ba kowa daidai abin da ya ainihin dace da shi. Sai yake cewa allazina yaquluna rabbana.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Allah ta'ala yake cewa allazina yaquluna rabbana, bayi wanda Allah ta'ala yana kallon su suna faɗin rabbana innana amanna, suna cewa ya Ubangiji mu ne musulmi, mu ne muminai, mun ba da gaskiya, mun yi imani da kai ya Allah. Amanna, mun yarda ya Allah, faghfir lana dhunubana, ya Allah ka yafe mana zunubinmu, wa qina azaban nar, ya Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Wannan ita ce siffar mumini, kullun yana tsoron abin da zai biyo baya. Kar ya zama kana tsula tsiyarka yadda ka ga dama, kuma kana ganin ɗan aljanna ne kai kawai. Ba daidai ne ba. Bawa ya riƙa jin tsoro, ya riƙa jin tsoro kuma yana fata. Kana kyautata wa Allah zato mai jin kai ne zai ji kanka, a lokaci ɗaya kuma kana jin tsoron abin da kake aikatawa, in fa ba ya ƙyale ka ba akwai matsala. Ana ganewa? To ka rayu a haka, bainal khawfi war raja, haka ake so mai imani ya rayu. Kamar ka ce su wane ne bayin Allah can mumine na ƙwarai? Sai Allah ta'ala ya ce as-sabirina, su ne masu haƙuri da azumi. Kai ka san in ba haƙuri wa mai iya kai azumi sama da awa 12? Ina jin azumin nan ko ya fi awa 12. Eh, ya ɗan ɗaran ma awa 12. Ba ci ba sha ba sha'awa, wannan aikin bai yiwuwa sai da haƙuri. Sai Allah ya siffanta masu mashi biyayya ce as-sabirina, masu haƙuri da sallah. Mutum ya zauna a masallaci a yi asham, a yi isha'i, a yi asuba, a yi wannan, ko kullum yana cikin ibada. As-sabirina, masu haƙuri, yana buƙatar abinci ya ɗauka ya bayar, as-sabirina. To kaji sai Allah ta'ala ya ce was-sadiqina, da waɗanda suke masu gaskiya, su ne as-sadiqin, masu yi wa Allah da'a. As-sadiqina, masu gaskiya a wajen imani, masu gaskiya a wajen biyayya, masu gaskiya duk abin da suke yi su sa gaskiya. Kaga yanzu wannan daidai nan an zubar da mu da yawa. Eh, masu gaskiya guda nawa ne cikin mu? ‘Yan kaɗan ne. Ba za ka ce duka an lalace ba, har ƙarshen duniya akwai masu gaskiya, amma dai lalle yanzu sun yi ƙaranci. Yanzu tsoro kake ji da wa za ka ƙulla alaƙa a duniya, musamman in ta shafi kuɗi. Ko ba haka ba ne? Musamman idan ta shafi kuɗi, tsoro kake ji da wa za ka ƙulla alaƙa, saboda amana ta yi mai, ta yi ƙaranci. Mutum kuna ƙulla alaƙa da shi ta kuɗi, ta arziki, Ko kafin ku gama kulla alaƙa, ya riga ya gama yin tsarin yadda zai cuce ka. Abinda shaidan ya raya masa cewa ba zai taɓa samun arziki ba sai ya cuce ka, saboda bawa ne shi na shaidan. Shaidan yake bi, shi yake wa biyayya, ba Allah ba. Idan aka ce yau motarka ta lalace, ka je wajen bakanike, abin da yake jikin motarka zai gyaru, sai ya ce maka ya gama lalacewa, a sai wani. Ko ba haka ba? Nawa yake? ₦10,000 a kasuwa, sai ya ce 70,000 ko 80 ko 90. Abin 10,000 an sai da ma 70, an ci riban nawa a jikinka? Ko in ce an cuce ka nawa, ba riba ba, in gyara kalmar, an cuce ka 60,000. Nakan nan da bai lalace ba, yana sa ran shi za ka banmawa ya gyara ya saida ma wani. Dan da ya gaya maka mai kyau ne, za ka so ka riƙe kayanka. Ai ka ga ba ka bashi ba ne da daɗin rai. Biyu kenan ko? Sannan ya ma gyara da bai wuce a karɓi ₦2,000 ba, ya ce 20,000 za a ba da. Ana ganewa? Saboda ya san baka san abin ba. Abubuwa daban-daban. Ka baro bakanike, ka dawo wajen 'yan kasuwa. Dan in ka koma bakanike ne, a'a panel bita ne, a'a mai gyaran AC ne, wani abin malam, wallahi in kana kallon sai ka rasa ina za ka yi. Wani lokaci wani bawan Allah ya yi mana gyaran AC a mota. AC ruwan shi ya daina yi. Guda nawa za a ƙara? Ya buɗe wani abu ya duba, ya ga ruwan AC nan yana nan. Kawai wata 'yan matsala ce za a duba. Sai ce za a sai gwangwani biyu. Nawa za a saya? Ya faɗi kuɗin da yake so, aka ɗauka aka bashi. Sai je siyo gwangwani ɗaya, sai zo da emtin gwangwani. Sai Allah ya ƙaddara sai ya manta, yana ce yana gyare-gyare, sai ya aje wannan ledar da ya aje, sai ledar ta faɗo. Sai mai abin sai ya ɗauka, yana ɗaukar gwangwani esin ɗaya sai ya ji nauyi, ɗaya sai ya ji ba nauyi. Wannan fa ya koma ma ba komi ba. Musulmi mai sallah, kaga wannan sallah shi ba ta mashi rana ba. Wannan yana daga cikin waɗanda alamu ke gwada cewa sallar su ba ta masu rana ba, kuma babu yadda za a yi mai wannan hali ya shiga aljanna sai dai in ya tuba. Amma ba yadda za a yi, ba zai yiwu ba. Kar ka ji ana magana aljanna da daɗin da za a sha ka ɗauka kana ciki. A'a, in dai haka kake baka ciki, sai dai in ka gyara ka tuba. Ba yadda za a yi ka ci amanan mutane haka kuma Allah ya saka aljanna, bai yiwuwa. As-sadiqina, masu gaskiya. Yanzu ka je ka siyo buhun shinkafa a ƙauye ko buhun masara, ƙasar da za ka zo ka fitar da datti ya kai kwatan buhu. Mutumin ƙauye ya iya ha'inci. Ka ga takalmi a ciki, takalmin soso, ka ga totuwa, ka ga dutse, ka ga mutanen ƙauye sun iya ha'inci. Ka je ka sai buhun taki, da ka zo ka zuba takin a gona sai ka ga ashe ba taki ka zuba ba, yana nan a yinda ka zuba shi da haka ya zauna, don haka ba taki ba ne. Tambaya shine, waye ba macuci ba a cikinmu? Eh, ka daina kallon sanatoci, waɗannan ɓarayin bayyane ne. Ana ganewa ai, dukiya al'umma suka kifa cikinsu a kai da 'yan gwamnati. Wannan abu ne ba ɓoye ba. Hatta abin da ake biyan su ba mun yadda ba ne, ba mu yadda ba, saboda ba mu muka ga dama zalunta mu aka yi, ba su ne matsalar mu ba ko kusa. Sa a haɗu gaban Allah. Bai yiwuwa wani ya kwana da yunwa, wani a ta zirara masa kuɗi, kuma kuɗin nasu ne tare. Bai yiwuwa ba, la tabarira li haza. Ba haka ba ƙasar da take. Ka je ka duba sauran ƙasashe, nawa ake biyan sanata, nawa ake biyan kaza. Amma duk waɗannan ka rabu da su, ka dawo mu da muke ganin an matse mu ɗin, kamata ya mu zama na Allah. Wannan macuci, wannan mugu, wannan haka muke. Abun baƙin ciki, abin baƙin ciki, abin asha. Har yau an wayi gari wani bai iya tashi ya ce ba a kyauta ba, ko ba haka ba? Idan wani kuskure ya ce ba a kyauta ba, sai a ce mishi me bai da hankali. Ana iya kai shi asibitin mahaukata saboda ya ce a ƙasa Ku lura da wani lokaci can wani dan majalisa da baya jin turanci sosai in can wa yake Gudaji Kazaure, cewa aka yi mahaukaci ne, saboda yana faɗin ta'annuti da irin ɓarnar da aka yi wa 'yan Najeriya. Ba haka aka yi ba? Yanzu abin da ya faɗa ya bayyana ko bai bayyana ba? Magana ta saboda Allah ya bayyana, gashi ƙarara, gashi an gani. Yanzu shi wannan da ya tashi, Sanata Abdul Ningi da Sanata Kawu Sumaila, Allah ya saka musu da alkhairi, da suka tashi a majalisa suna cewa kuɗin al'umma da aka saka kuɗi kaza ba a faɗi abin da za a yi da shi ba. Tunda sun faɗi cewa akwai kure, ai suna da 'yanci kuma suna da haƙƙin a tsaya a bincike a yi musu bayani. Amma da yake ba irin waccan ƙasar kai da kake tsammani, inda ƙasar Turawa wani ya faɗa haka za a saurare shi kuma za a yi bincike. A'a, wai a haka ma ce mutum an dakatar da kai, an gano ba ka da ɗa'a. Ya za a yi babba ya sata ka zo kana faɗi ba ka da ɗa'a, za mu yi maganin ka. Haka take. Saura suka yi shiru saboda kada abin da ya samu wannan ya same mu. Mu je zuwa gwamnoni, wasu an ga sun raba shinkafar da aka basu, wasu kuma shiru kake ji. Irin gwamna Zulum, Baba Gana Umara Zulum, a dai zahirin abin da ke bayyana kuma ana gani, dan akwai abin da baka isa ka ce ƙarya bane, tun da gashi ana yi, ko da baka san mutum. Ni dai ban san gwamna ba da yake wa talakawansa tausayi irin gwamna Zulum. Ni a fahimta ta kenan fa, a yi haƙuri, don akwai abin da zai ɓoyu, akwai abin da bai ɓoyuwa. Ƙila yana da wasu illoli da 'yan jihar suka sani, mu ba mu sani ba, amma mu Allah ya umarce mu yi hukunci da zahiri. Bai ko ba haka ba? Irin wannan duk da suna cewa wai ƙarya yake yi, gwamnan social media ne. To mu irin wannan gwamnonin social media a wuraren muke so Allah ya ba mu irin su. A irin wannan inda za a raba shinkafa a nuna mu a social media, a mu a nuna mu, aƙalla dai an ba mu shinkafar mun samu sauƙi. A ba da shinkafa, a ba da ruwa, a ba da abinci, a ba da wannan, a ba da wannan. Duk hada gashi abu ana gani, ai ba ɓoye ba ne. Sai dai adawa siyasa wannan kai kuma ka karata da ita can. Mu muna faɗan abin da Allah zai tambaye mu a kai ne mu yi bayani, ba abin da wannan zahirin abin da muka gani. Malam, kaga mutum an bashi shinkafa ya ɗauka ya ɗora a kai, ba ce mai ya dawo ba. Ina magana siyasa? An fa bashi ya ɗora a kai kuma ya tafi gida. Ina batun siyasa? A to sauran masu ba da ɗora a kai su irin wannan siyasan mana, ko ko an hana ku yin siyasa? Akwai bayin Allah. Wannan kaga abin da ya shafi aikin ƙasa, abin da ya shafi aikin ƙasa, kasan kuma gashi ana yi. Ƙasan nan muna da buƙatar gaskiya a kowane gefe. Rashin gaskiya a ƙasan nan shine asalin masifar da muke ciki. Rashin gaskiya daga shugabanni, rashin gaskiya daga mabiya. Yau da gwamnati za ta ce za ta ba da bashin noma, wanda ya san shi ba manomi ba ne, saboda mugunta da rashin gaskiya sai je karɓa. Manomi ne kai? A ina kake noma? Daidai wata kwana? Ka san kai ba manomi, waye ake ka? Ba haka yan ƙasar nan suke ba? Rashin gaskiya ya kai mu ya baro. Jami'an gwamnati, 'yan kasuwa, mutanen gari, dole mu dawo mu ga kanmu gaskiya. Akwai yaron da yake faci, yana facin mota haka, wallahi tun ba a gane shi ba ka gane shi. Idan ka kuskura tayar ka ta je gunshi, karanci ka biya faci 5. Ana ganewa? Karanci ka biya faci 5. Kuma wannan roban nan na bakin taya, wannan ka'ida dai ka sake inda je gunshi, yadda dai zai yi yadda zai karɓi kuɗi a hannunka masu yawa. To yau da gobe al'umma suka gane shi, yana kallo za a wuce da facin a kai wani wuri. Ai mugunta ce ko? Kaga yanzu ai yawa kansa, yawa kansa haka, ina amfaninsa? Malaman makaranta, makarantar boko ko da na gwamnati ne, cuta. Yau za a sai kaza, gobe za a yi kaza, ba haka abin yake ba? Gwamnati ta biya shi kuma ya sake karɓan kuɗi hannun yara. Ba shine halin da muke ciki ba? A wannan zamanin da za ka gwada yin gaskiya, da za ka gwada yin gaskiya sai ka zama kamar zinari. Ko da mutum mugu ne, to shi kuma ɗin yana so a mai gaskiya.
Ko ba haka ba? Akwai waɗanda na sani suna sana'a gidan biredi. To gaskiyarsu ta sa, ko ka ce kwatanta gaskiya, har rige-rige ake a basu. Idan da za ka zo ka gina gidan biredi sai ka miƙa musu, to za su ci gaba da tafiyar da gidan biredin ba ruwanka. Su za su kawo kowane irin ma'aikaci. Duk ƙarshen wata abin da aka samu, in an ci riba 100,000, su baka 50, su ɗau 50. Kuma gidan na nan naka ne, kuma yana ci gaba. In gyara ya tashi ana ƙara ɗauwara shi, ana zamanantar da shi. Wannan bai hana duk ƙarshen wata abin da aka samu a ɗauka a baka. Aƙalla suna da irin wannan gidajen a hannun sun fi 40. Saboda wannan ya gwada, ya ga ya tsallake, sai ya janyo wannan. Shine ranar gaskiya. Akwai wanda ya ritaya daga aikin gwamnati, ya je ya yi irin wannan gidan biredin a hannu, sai kashe ko miliyan 15 ne ko 20. Duk wata yana zaune a gida sai ya ga 500,000 ɓul. Duk wata sai ya ga 800, wani wata ya ga miliyan, wani wata ya ga 500, wani wata haka dai, abin da aka samu gwargwadon kasuwa. Sai da na san da tuntun na ritaya. Kuma gidan biredin sana nan. Wayannan fa ba can suka zo ba zamanin Annabi, suna nan tare da mu, muna hulɗa da su. Ashe kaga kwatanta gaskiya mabudi ne ma na arziki. Yanzu mutane da yawa suke zuwa su ba su kuɗi a buɗe a ci gaba da yi, ana samun arziki tare. Amma mutum ka sai mota ka miƙa masa naira miliyan 5, ka ce ya je ya nema abinci ya kawo maka balance, yau ya dawo da ƙarfe da duk jikin shi bakin mai, ya ce maka mota ta lalace, yau ban yi aiki ba, yanzu ma ana son kaza a wurinka. A wayi gari sai dai ka gaji ka sai da motar. Ba haka suke yi ba. Dan kaga direba zaune a inuwa bai da aikin yi, wa ya ce ma abin tausayi ne? Ai idan kaga godiya da sirdi, ya Bahaushe ya ce wani takada, rashin gaskiya. Kuma dole mu ga kanmu gaskiya. Mafi yawansu direbobi ba su da gaskiya, mafi yawa ba su da gaskiya, kuma ba tausayi. Wai yana ganin wahala yake maka. Mutumin da ya sai motar miliyan 5 ya baka, radda ka hau mota ka cire mai 2,000 shi ko uku ka bashi, ran nan kai za ka fara cin amfaninta. Shi ko sai ya shekara ɗaya ko ɗaya da rabi kafin ya fara cin amfani. Amma a haka kana bakin ciki kada ya amfana, saboda kai ne mugu. Ba haka mutanenmu suke ba? In an faɗa ko mutum ya ce an zage shi, an wannan ne zagi, ai ci gaba zami. A to ka daina mugunta mana in kana so kada a faɗa. Allah ta'ala ce as-sabirina, sai ce was-sadiqina, masu haƙuri da masu gaskiya. Malam, idan muka ce za mu yi karatu kan gaskiyar nan, dai a kwana. Kuma da an yi magana gaskiyar nan za ga mun yi hannun riga da ita. Haka za ga mun yi hannun riga. Sai Allah ta'ala ya ce wal munfiqina ko wal qanitina, da masu da'a ga Allah. Masu me? Da'a ga Allah, waɗanda in Allah ya shata doka ba su ƙetarawa, waɗanda suke biyayya ga Allah. Wal munfiqina, da masu ciyarwa. Masu ciyarwa, ana ganewa? Ciyarwa na masallaci. Kaga wannan koko da ake yi da ƙosai ana ba mutane, da ka san alkhairin da ake samu, da ba za ka bari a yi baka ba. Kaji wannan koko da ƙosai ba ƙaramin alkhairi ba ne. A riƙa ciyar da bayin Allah, a riƙa ciyar da bayin Allah. Akwai wanda na sani, wani bawan Allah, ba sai na faɗe shi ba tun da baya son a faɗe shi. Abinci na alfarma ya ce a saya, abinci mai kyau na alfarma, duk azumi a ba mutum 100. Ƙaramin magana ce? Duk azumin da za a kai a ɗauki mutum 100 a basu. Ba abinci kawai haka nan na abin nan ba, a na gaske. Yauwa, to ai shi kenan, tunda ciyaman ya bayyana. Da na ɗan yi, na so in yi kina in ɗan ɓoye, to amma ciyaman ya riga ce garau garau. Ana ganewa? Abinci mai kyau. Hala akwai bayan Allah. Sannan da ciyarwa irin ta families, me yake ciyar da magidanta. Magidanci idan ka ba shi mudun gero, idan mutum 10 ne a gidansa, kowa sai ya sha geron nan. In siga ka ba shi, kowa sai ya sha sigan nan. Duk da dai bana da ido na ban ga ana raba siga ba, ban ce ba a yi ba fa, ni ne ban gani ba.
Bana saboda siga ta zama zinari. Eh, kila kai ka gani, amma da ido na mudun siga ban ga ana ba da shi ba a wani wuri. Ka san duk shekara za ga ana yawo da buhunan siga, to bana ko mudu ban ga ana yawo da shi ba. Ka san in ana yawo da shi ko ba ka da shi za ka riƙa sa ran ai zai yalwatu. To wannan shekaran yawon da shin ma ban ga inda ake yawon da shin ba. Malam, wannan shekara al'umma ba za su manta da ita ba, domin an duku kuma, amma sauƙi na nan zuwa wurin Allah. Duk abin da ya kai ya kawo maganin sa Allah, fa inna ma al'usri, to sauƙi na nan zuwa. Eh, amma dai bana ba laifi. Eh, wal munfiqin, da masu ciyarwa, wal mustaghfirina bil ashar, da waɗanda suke neman gafara lokacin sahur ko lokacin goshin asuba. Kaga goshin asuba, malam, duk goshin asuba akwai sirri. Wanda Allah ya azurta shi da tashi goshin asuba, a ce ma awa 1 kafin sallah asuba, minti 30 kafin asuba, irin wannan tsakanin in Allah ya taimake ka kana tashi, to za ka ga bukatunka suna biya sanka sanka inda kana roƙon Allah. To amma lokacin bacci ya fi daɗi. Eh, ai ta tafka mutum duka ya tashi yana juyi, ana rabo ba da shi ba. Ai akwai daɗin bacci, amma wannan lokacin yana da tsada. Sai Allah ya ce wal mustaghfirina bil ashar. Allah ta'ala yana siffanta bayinsa masu tsoronsa, allazi wa'adahum thawab aljazil, wanda Allah ya musu alkawarin sakamako mai gwabi. Allah ta'ala ce allazina yaquluna rabbana innana amanna, su ne masu cewa Ubangiji mun yi imani, ai mun yi imani da littafinka ya Allah, mun yadda da manzonka ya Allah, don haka ya Allah muna roƙonka faghfir lana dhunubana, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu ya Allah, e bi imanina bika wa bima shara'atahu lana, ya Allah yadda muka yi imani da kai muka yadda da shari'arka ya Allah, faghfir lana dhunubana, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu ya Allah, wa taqsirana min amrina, ya Allah ka gafarta mana gazawanmu, taqsir gazawanmu, kasawanmu cikin lamarinmu, bi fadlika wa rahmatika, da falalarka da rahmarka, wa qina azaban nari, ya Allah ka tsare mu da azabar wuta. Azabar wuta malam, ko wutar duniya ka taka a kuskurance, kaga dai in ka taka ai tsalle za ka yi ka tashi a wurin, ko ba zama za ka yi ba. To ko wutar duniya mutum ya taka sai ya ji ta a tsakiyar kai a kuskurance. Kuma wannan garwashin, duk garwashin da kaga ka taka shi ya riga ya baro uwar shi wutar, ya baro cikin ta waje yake ya fara sanyi, ba na gasken ba ne ƙwarai kuwa. To amma ya kake ji? To ba a misali kwata-kwata wutar lahira da ta duniya ba a yi. Duk wata bala'in wuta da ka gani a duniya mai narka ƙarfe, mai narka fetur, ba ta kai 1 bisa 70 ba na wutar lahira. Waƙina azaban nar, ya Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Allah ta'ala ya bayani akan masu haƙuri fi qiyamihim bi ta'at, wanda suke da haƙuri wajen tsayuwa akan da'a da barin abin da Allah ya haramta, wasadiqina, da masu ainihin gaskiya fi ma akhbaru bi, cikin abin da duk suka ba da labari. Ya zama mutum zai faɗa abu ya tsaya ya faɗa abin da yake haƙiƙanin gaskiya. In abu ya lalace ya lalace, in bai lalace ba, in abu mai kyau ne mai kyau ne. Bima yaltazimunahu min al-a'mali shaqqa, na abin da suke ɗauka na ayyuka ainihin masu wahala. Wal qanitina, da waɗanda suke alƙanutu shine at-ta'a, wato masu ƙanƙan da kansu ga Allah. Wal munfiqina min amwalihim fi jami'i ma umiru bi, waɗanda suke ciyar da dukiyarsu ta kowane gefe da aka umarce su, ta can su ba da wajen yaɗa karatu, yaɗa addini su bayar. Ba wanda zai zo ya ce maka wai a daina biyan kuɗi ana ɗaukan tafsiri a gidan TV a ciyar da mutane abinci, ba suna faɗin haka ba. Babu ko shakka wannan magana tasu ta wani gefe gaskiya ne. Ba na goyon baya ni a ce malami ɗaya a ɗau karatunsa a sama da gidan rediyo 30, kuma duk abu ɗaya ake maimaitawa. Ya kamata a ce kar ya wuce ƙwara biyu, uku zuwa biyar, yanda dai saƙon zai isa, saura kuma a yi amfani da shi fi wujuhil birri wal ihsan, a taimakawa bayan Allah. Amma a daina ɗaukan nauyin tafsiri kwata-kwata, wannan kuskure ne. Domin da nauyin tafsirin nan da ake ɗauka har yau Muke amfana da karatun Sheikh Jafar rahimahullah, muke amfana da karatun Sheikh Albani rahimahullah da sauran malamai, ko ba haka ba? Don haka yana daga cikin abin da ya yada da'awar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ɗaukar karatunsa ana sawa gidan rediyo Najeriya Kaduna, ko ina ana kamawa ana ji. Da haka wasu suka gane, aka rabu da guru da laya da tsafe-tsafe da abubuwan da ake babu kyau. Yau har waɗanda suke gaba da Sheikh Gumi za ga gidansu ana sa hijabi. Ba shi kenan ba? Ko ba haka ba? Izala ta dai shigo kenan, inda ita ce izala. An daina sa gyale a gidansa, an dawo sa hijabi. Shi ma ya buɗe makarantar mata a gidansa. Shi kenan, dama cewa ya koyar da mata, kar a ba su da jahilci. Ka ce kafirci ne, tafiya ta tafi kai ma ka buɗe. Ko ba haka ba? Haka dai ake tafiya. Wa'anda ke duk irin wannan da karantarwan ne. Don haka kada wani ya ce wai kar a ɗau nauyin tafsiri, ba daidai ba ne. A ci gaba da ɗaukar nauyin tafsirin malamai, musamman manyan malumanmu. Ana ganewa? Musamman manyan malumanmu waɗanda suke da zurfi cikin ilimi, sai a ɗauki karatunsu sai a yaɗa. Da yawa wannan karatun da muke yanzu ga mazauni, kila dai nan masallacin mu ce mu 200 ko 3, da wanda suke kusa nan suna ɗan jin sauti. To amma akwai karatu ɗaya da za a yi a nan wurin, idan aka balle shi aka saki, wani sai ga mutum 100,000, 70,000, 30,000 a wasu shafuka waɗanda suke da followers da yawa sun amfana. Ana ganewa? Idan da wasu ba su yi amfani da dukiyarsa an ɗauka ba, da ba a taskace karatun ba, da ba a kai ma wanda yake nesa ba. Jama'a muna ganewa? Don haka in zamani ya zo, ku tafi da zamani, ku yi yadda zamani yake. Karatukan da ake ɗauka a nan ina ganin su a Sunna TV Maiduguri. Tafsirin da muka yi shekarun baya a nan duk ana sawa a Sunna TV Maiduguri. Wa'anda suka yi gidan talabishin ɗin da wa'anda suka tsaya aka saka karatun, duka suna bibiya ne ga asalin wa'anda suka ɗauki nauyin wannan ɗaukar. Ko muna ganewa? Idan ba a ɗauka ba, ai babu karatun ma bare a sa, tunda ba za a iya saka abin da ba shi ba. Jama'a muna fahimtar wannan? Ba a iya sa abin da ba shi, kenan sai an ɗauka aslan, sai kuma a sake zuwa a saka, kuma zai yi shekaru. Yanzu Sheikh Jafar ya rasu, karatunsa fa ya mutu? Ana nan ana amfana. Wata matsalan ma kawai kana zaune sai ka ji an sako karatun shi, sai ta warware maka wannan matsalar. Haka Sheikh Albani, ba maganar Sheikh Gumi ake ba, wanda shi shine za ka iya cewa asali a wannan ƙoƙarin, kowa a haskensa ya ɗosana a dai wannan ɗan tsakanin. So don haka kowa ya yi abin da yake iyawa, yana daga cikin al'infaq, wannan ma ciyarwa ne. Amma tabbas ni fahimta ta, ko da na saba maka ba damuwa ba ne, kana iya saba mu. Ni ban ga amfanin a ɗauki nauyin tafsirin malami ɗaya a ce sama da gidan rediyo 30, 40 duk suna sawa ba, kuma a biya miliyoyin kuɗi. Da a yi haka a ware ƙwarara guda uku zuwa biyar a saka, saura a ciyar da bayan Allah abinci, musamman lokacin da ake fama da yunwa. Sannan waɗanda suke zuwa umara Ramadan, mutum ya kashe naira miliyan 20 a umara kawai. Da za ka bari ka ciyar da bayan Allah sai ka fi samun lada. Abin yana yawa, yana yawa. Duk da cewa umara a Ramadan ta adilu hajjan, ta yi daidai da aikin haji. To amma bai yiwa ka je ka kashe tsafafa irin wannan kuɗi ka ƙyale yan uwanka da danginka cikin yunwa. Kuma umaran nan kila ka taɓa yi, kila hajjin nan ka taɓa yi. Akwai abin da kana gabatar da wani abu akan wani abu. So don haka walqanitina, da waɗanda suke masu jin tsoron Allah da masu ciyar da dukiyarsu ta kowace irin hanya, wasilatul arhami, suna sada zumunci da ainihin wato alqarabat, waɗanda suke yan uwansu. To kaji suna ainihin ƙoƙarin toshe kowace irin ƙofa ainihin ta yunwa. Duk wanda na gani, ko da gwamna ne, ko da ɗan siyasa ne, yana raba abinci, ko ka ce mun siyasa yake, ni a wuri na ba siyasa yake ba. Ana ganewa? Yawa, illa in dambu yawa baya jin mai. Kuma ya kamata mu koyi adalci. Wannan azumin, tsakani ga Allah, ko shugaban ƙasa Tinubu ya raba abinci tirela tirela, tsakani ga Allah, kai dai in bai kawo gare ka ba, bai kawo gare ka ba, amma an raba. To kaga bai yiwa kai ta ɓoye alherin mutum sai in yayi sharri ka faɗa. Ba adalci. Za ga suna yawo da buhuna nan da hoton Tinubu wanda aka rubuta Ramadan Karim. Da yawan mutane sun samu.
Mai buhu 5, mai ɗaya, mai biyu, mutane sun samu, amma ba mai iya game al'umma fa. Sai wa? Sai Allah. Amma tsakani ga Allah an raba. Yawa, in kana jin haushin shi kan ƙarin kuɗin mai, to wannan kai daidai. Ko ba haka ba? Kana jin haushinsa kan wani abu, amma dai batun raba abinci ya raba. Wasu gwamnoni sun raba, wasu ne dai suka noke, su ma nan gaba muna nan dai muna jiran su, sai nan gaba kila. Amma an raba abinci. So duk mutumin da zai raba wa bayan Allah abinci, wannan muna girmama shi kuma muna kallonsa a matsayin wanda ya san yanayi. Dan majalisa a Kano, ban san, ban riƙe sunan shi ba, ya ba da Abba Bichi, haka na ji ake cewa Abba Bichi, ɗaruruwan buhu na abinci. Kuma ga yanan mutane na kinkima a kai suna tafiya. Kaga ka zo ka ce min social media ne, ba zan gamsu ba. Ni abin da na gani, an ba mutane buhu sun saba suna yin gidajensu. Na san da wuya a bisa kwato. Eh, ba magana social media. Jama'a, mu zan masu adalci. Ko da muna jin zafin 'yan siyasa, mutane 'yan uwanmu ne. In sun yi abin da ba daidai ba, za mu faɗa masu. In kuma sun yi daidai, mu yaba masu, mu musu addu'a. Haka ya kamata, shine adalci, shine adalci. Saboda in mutum ya yi, a ƙarfafe shi a ce ya yi. Yanzu misali, ka duba shinkafar da Profeso Isa Ali Pantami ya rabar. Ka duba yawan shinkafar da ya rabar, ɗaruruwan buhuhuna, ɗaruruwa mai yawan gaske, kuma ya rabar a jiharsa. To saboda baka son shi sai ka ce bai ba da ba. Hatta mawaƙi Rarara ya raba abinci, Allah ya saka mai da alheri. Yawa, ai abin arziki yayi. Can in ya zagi mutane da waƙa shi, wannan matsalar shi ce. Amma dai abin da muka gani, Rara ya raba wa mutane abinci da kuɗi. To mu abin da muka gani, wa ma shahidna illa bima alimna, sai mu ce Rara, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya ƙara buɗa ma ta hanyar halal, ko ba haka ba? Kuma Allah ya ƙara ma tausayi. A to Rara bai fi wani abin nan ɗin amfani ba, tunda shi ya ba mutane masu jin yunwa. Ai yanzu ana cikin yunwa ne. Allah ta'ala ce au it'amun fi yawmin zi maskafa. Allah ya ce ko ciyar da abinci a wani yini da ake fama da matsananciyar yunwa. Wa za a ciyar? Sai Allah ya ce yatiman za maƙarfa, wato maraya wanda yake dan uwanka, dan dan uwanka ko dan yar uwarka, au miskinan za mataraba, ko wani talaka da yake fama da talauci da yunwa. Kenan wannan aikin Allah ya kwadaitar a yi, a ciyar da abinci, a taimaka. Wanda ya taimaka, a'a, mawaƙi ne, ɗan ƙwallo ne, ɗan tsalle ne, ɗan siyasa ne, ɗan wane ne, in dai ya taimaka, ya taimaka. Ba da abinci ba, a'a, Tinubu ya ba da abinci, in bai kawo gare ka ba, bai kawo gare ka ba. Wasu gwamnoni sun ba da abinci, in bai kawo gare ka ba, bai kawo gare ka ba. Ko yau ina hangen wani rabon da shi Zulum yake yi, na karanta. Sannan kuma gwamnan Nasarawa, Injiniya AA Sule, a yau ɗin nan ya raba abinci wa 'yan makaranta mai yawan gaske. Don haka duk wanda ya raba, Allah ya saka masa da alkhairi. Waɗanda ba su raba ba, to ba mu zagin su, cewa muke Allah ka ba su iko su raba. Kuma karka ce sai ka raba buhu kaza. Idan Allah ya hore ma buhu ɗaya, ka saya ka raba mudu mudu. Wannan mudun da kake gani, in ya je wani gida, to ka rufa masa asirin kwana ɗaya ko biyu, ba za su kwana da yunwa ba. Mudu guda, mudu ɗaya. Shi yasa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce a raba sadaka, wani ya je kawo dan mudun shi ya bayar, sai wani yana cewa inna Allaha ghaniyun an sa'i haza. Sai wani yana nuna baki ce Allah dai bai buƙatar dan mudun ka kai, irin yana murguda baki yana nunawa. Sai da Allah ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammad, ya ce daga cikin mutane man yalmizuka fi sadaqati, akwai wanda
ومنهم من يلمزك في الصدقات.
To Allah ta'ala ce akwai waɗanda suke abin nan, me ake cewa, zunɗe akan an ba da sadaka.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات.
Waɗanda suke zunɗe.
والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Allah ta'ala ya zargi waɗanda suke zargin wasu suna zunɗansu.
Dan sun ba da 'yar sadaka daidai ƙarfinsu. Allah ce waɗanda su ba su yi ba, amma suna zunɗan wasu saboda sun ɗan ba da wani abu na kaɗan, wanda wasu ma allazina la yajiduna illa juhdahum, ba su da abin da za su ba da sai kawai ƙoƙarin su na jikinsu. In ana son gudunmuwa su zo a tsaya a raba da su a yi kaza, ba su da abin ba da. To don haka sai su koma suna tsokanan su, suna gulman su. Allah yana maida musu izgilin da suke yi. Allah baya son masu izgili. Don haka wanda ya taimaka ya taimaka. Jama'a muna ganewa? Idan mutum ya yi alheri ko baka jam'iyyarsa, shi yasa duk wanda yake wahalalle a duniya shine dan siyasa jam'iyya. In dai mutum ce shi jam'iyya kaza kaɗai yake, duk wani in yayi alheri a wata jam'iyya ba zai faɗa ba, wannan zai zama wahalalle a duniya. Ya kamata ka zama adili. Ko mutum ba musulmi ba ne, in yayi abin alheri sai a yaba masa akan alherin da yi. Ana ganewa? Ai kuma masa adalci. Iyakata kenan. Don haka muna ainihin roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu ne za mu irin wannan alkhairin da ake ta tallata shi, kuma Allah ta'ala ya sa mu ne za mu ainihin amfana. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wal mustaghfirina bil ashar. Wannan yana gwada maka falala istighfari lokacin goshin asubahi. Domin ya kasance Annabi Yaqub alaihi salatu wasalam, lokacin da aka nemi yan uwan Annabi Yusuf suka nemi, "Baba, ka nema mana gafara akan abin da muka yi na cutar da dan uwanmu," ya ce saufa astaghfiru lakum rabbi ko
in قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
To abin da Annabi Yaqub ya sai ya amfani innahu akharahum ila waqti sahar, sai ya jinkirtar da nema musu gafaran sai da asuba. Ya san lokaci ne na musamman da ake sauraren mai istighfari, sai ya jinkirta musu zuwa wannan lokaci. Kamar yadda kuma ya zo cikin ingantaccen hadisi, Bukhari da Muslim da sauran littafai da jama'a da dama daga cikin sahabbai sun rawaci wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yanzulullahu tabaraka wa ta'ala fi kulli lailatin ila sama'id duniya. Kowane dare Allah yana sakkowa nan saman duniya, kowane dare, hina yabqa thuluthal layli al-akhir, wanda ƙarshen one third aka kita ko one third, kaso 1 bisa 3 na ƙarshe na dare. In ka raba dare uku, misali dare na farawa yanzu mu ɗauka da ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 6 ko in ka ƙirga hours ɗin sai ka raba su uku. To part na ƙarshe, yanki na ƙarshe, Allah yana sakkowa saman duniya, sakkowa irin wanda ta dace da Allah. Ana ganewa? Allah yana kusantowa, yana sakkowa nan saman duniya. Idan ya sakko yana cewa hal min sa'ilin fa'utihi, wa yake da roƙo in biya mai buƙata? Kai kuma kana jira gari ya waye ka tafi maula, maular da ba tabbas. Nan nema ake ka tambaya a baka, can kuma zuwa za ka yi na yaran naku probability kuke ta kome zato ne kawai, in ka samu to in baka samu ma nan tabbas ne. Hal min sa'ilin fa'utihi, akwai mai tambaya in bashi? Allah da kansa yake tambaya. Wa hal min da'in fa astajibu lahu, akwai mai roƙo ya roƙa in amsa masa? Wa hal min mustaghfirin fa aghfiru lahu, akwai mai neman gafara in gafarta masa? Haka Allah zai ta yi har asubahi. Hai, muna can muna sharar bacci. To kaji, Allah ta'ala ya gyara zuciyar mai dora mu akan daidai. Abubuwan suna da yawa, amma saboda lokaci insha Allah za mu kwana a nan. Gobe idan Allah ya kai mu sai mu tashi akan shahidallahu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya na farko yana neman ƙarin bayani akan bambanci tsakanin mushriki da kafiri.
To, a shirka, kafirci dai, Annabi ya ce alkufuru millatan wahida. Mutum ya iya zama musulmi ne amma ya zama mushiriki. Musulmi ne amma yana shirka irin tsafi da sauransu, sai a ce wannan mushiriki ne. Ana ganewa? Shi kuma kafiri shine wanda gaba ɗaya bai imani da Allah ba asali. An fahimci wannan ko? To amma kuma yana zama kafiri kuma a lokaci ɗaya zama mushiriki, saboda yana bautar wani Allah. Yana bautar me? Wani Allah, sai zama mushrik. Illa dai malamai sun fi karkatar da mushriki shine wanda yake haɗa Allah da wani.
Ana ganewa? Yana bautar Allah amma yana haɗa da wani ko da wani abu, ko dabba ko mutum, ko dai yana dai gefe ɗaya Allah, gefe ɗaya kuma wani abu. Shi suka fi cewa mushriki. Shi kuma kafiri shine wanda ya kafirce ma dokokin Allah gaba ɗaya, bai imani ba. Na.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum Malam, Ramadan mubarak.
Wa alaikum salam, Allah ya karɓa mana.
Malam, ka yi magana akan cewa mutanen baya kai tsaye suke ba da amsa nan take. Malam, kana nufin idan magana gaskiya ne to mutum ya faɗe ta nan take? Domin wasu lokuta idan na yi haka mutane suna cewa na yi wa manya, ban yi wa manya daidai ba.
Na.
Bai yi wa manya daidai ba.
Kusan dai magana ai ta fito ko maganan da ake so. To abin da ɗan uwa yake magana, ɗan uwa, akwai buƙatar mu bambanta tsakanin majalisin karatu da kuma inda ake mulki. Shi mulki an ba mutane yanci, an gane, da za su iya yin magana a wasu wurare su ma, kuma su yi maganan nan da kwakwarar hujja. Amma wajen karatu ko wajen addini shi kuma nasa tsarin daban. Ba wai demokradiyya bace ta ba mutane dama su yi magana. A'a, musulunci ya ba mutane yanci suna sa baki a inda ya dace sa baki. Sai dai duk lokacin da za ka yi magana ana son ladabi. Muna ganewa? Mutum ne ya kai tsaran mahaifinka ko ya girme ka ko wani haka, so abin da ya faɗa ba haka ba ne, kaga bai daga cikin ladabin mu ka ce ƙarya kake. Wannan ɗanyen magana ce, ba daidai ba ne. Sai dai ka ce masa wannan maganar ina ganin akwai abin dubawa. Kaga dai ai ba da baka yadda ba, ko ba haka ba, ko maganar nan kamar ba haka take ba, akwai wata. Amma dai kai tsaye ka ce mutum ƙarya yake, ko da abokinka ne ko na ƙasa da kai, ba daidai ba ne. Ana gane wannan? So akwai inkari da yanda ake inkari. Baka yadda da mutum ba, kai masa inkari. Amma in majalisin ilimi ne, shi kuma ya danganta, akwai wurin wa'azi, akwai wurin abin nan. Ku ɗauki a lokacin Shek Gumi, Allah ji kansa, da Shek Lawal Abubakar. Kaga abin da ake wa Shek Gumi ba a wa Shek Lawal Abubakar, saboda ba zai ɗauka ba. An fahimci? Kuma majalisi ɗaya ne, kuma shi Shek Gumi malamin Shek Lawal Abubakar ne, amma shi da abin da kuka yi wa malam ni ba zan ɗauka ba. Shek Gumi kaga yana zo ka zo majalisin sa ka ce mishi malam kai kafiri ne, sai ce ashhadu an la ilaha illallah. Akwai mutumin da Allah ya mai zurfin haƙuri, akwai wanda Allah bai masa zurfin haƙuri ba. Sai ka san da wa kake magana kuma daidai yaushe kake magana. Ana ganewa? Amma dai ladabin gidan karatu, misali in nan makaranta ce an baza littafai ana karatu, to ba komai mutum zai faɗa ba. Ya kamata ya ladabi dan ilimin sa ya albarka. Don waɗanda aka samu a tarihi ilimin su bai albarka ba su ne waɗanda suke fito na fito da malami. Duk wanda kaga ya faye zaƙewa malami, ya faye zaƙewa mai karantar da addini, to zaka samu rayuwar shi ba ta albarka. In zan kawo maka misalin wanda malamai ne amma ba su yi tasiri ba saboda faɗa da malamansu. Muna gane wannan? Faɗa da malamansu ba daidai ba ne. Idan mutum ya zama mai ladabi da kau da kai da sauran, to zai samu abin nan. Wannan abu da ake magana shine idan an samu shugaba yana bayani, wani yana iya ɗaga hannu ya tambaye shi ko ya ƙalubalance shi, shi ma da ainihin abin nan ladabi. Ana ganewa? Da ladabi. In ya zama ba ladabi, kaga cin mutunci. Shi kowane mutum yana da haƙƙin mutuncinsa. Bi ma'ana ba sai na ci mutuncinka ba ne zan maka inkari. Da yanzu wani sanata zai zo unguwarku ko wani reps, kaga dama ka ɗaga hannu ka ce ina da tambaya gare ka a matsayinka na wakili na, ya labarin alert kaza da kuka ji, yi mana bayani. Ya labarin kaza, yi mana bayani. Ya labarin kaza. Wannan babu reni a ciki, ko ba haka ba? Domin haƙƙi ne mutane bayani. Amma in ka tashi sai ka ce mishi misali distinguish kuke sa ko menene, ka kira shi da kalmar girmama shi. In gwamna ne, your excellency sa wa kuke cewa ba, ka girmama shi domin anzilun nasa manazilahum. Shikenan ka girmama shi amma ka tambaye shi. To wannan shine, wallahu alam. Ne abin da na fahimta kenan nan gane da bayanin dan uwa, wallahu alam.
Sai mai tambaya ta gaba yana cewa, assalamu alaikum. Allah Lafiya da ikhlas.
Wa alaikum assalam. Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum.
Malam, yaya matafiyi zai yi sallah a cikin mota?
Sallah a mota da sallah a jirgi da sallah akan doki, akan jaki, akan raƙumi, akan duk ana yi, inda abin hawa ne. Za ka yi da ima'an iya abin da za ka iya. An fahimta? Misali ni na yi sallah a jirgin sama, jam'i muka yi. Jirgi ne mai ba da wuri a yi jam'i, duk da dai yana ɗan kaɗawa, amma dai in ya kai ya tsaya ɗin nan za ku iya sallah, ku tashi ku yi sallah.
Ana ganewa? Za ka yi a zaune. Za ka yi sallah nan jirgin ƙasa mafi yawa zai je Kaduna, bayan da za a yi lokacin sallah ya bani a cikin jirgi muke sallah mu. An fahimta ai? Sai ku yi sallah ku lokacin sallah yi. So za ku yi sallah ku tashi, in zai yiwu ku yi sallah yana tafiya, in ba zai yiwu ba sai ku yi ima'i a inda kake Allahu akbar kai haka kai ƙarshe, kai alamun kana ruku'u, kai alamun kana sujada, shikenan. Wanda ya haka yafi wanda ya bari sallah ya daga baya yi ta, saboda wannan ya sallah kan lokaci. Amma kamar yanzu da ake da insecurity, misali inda za ka yi in the next 2 hours za ka kai wuri kaza, kana daji, in ka tsaya daji akwai matsala, sai ka ci gaba da ba da wuta a mota sai ka kai. An fahimta ai? Ka yi sallar daga baya, in ba haka ba sallar ma an jima ba za ka yi ta ba, tunda an damƙe mutum an kai shi inda ake cinikinsa. To sai mu ce lura da yanayin zuruf, ya yanayin yadda ka samu kanka. Na.
Sai mai tambaya ta gaba yana cewa, assalamu alaikum malam. Dan Allah a yawaita sanya ƙasar Falastin da arewacin Najeriya a addu'a.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Insha Allah. Wannan dan uwa ya faɗakar da mu ne kuma ya tunatar da mu. Falastinawa har yanzu ana musu ruwan bama-bamai daga azzalumai kuma waɗanda suke maƙiya Allah, Yahudawa suna nan suna zalunci. Ya ci gaba da sa addu'a. Allah ta'ala ya karya Yahudawan nan. Allah muke roƙo ya ba waɗannan Falastinawa mafita don tsarkin sunayensa. Haka mu nan arewacin Najeriya wanda aka ci kwikwiye mu da musibu iri-iri, muna roƙon Allah ya ƙwace mu. Allah muke roƙo ya ƙwace mu, Allah ya kawo mana mafita. Arewacin Najeriya Allah ka zaunar da mu lafiya. Mu ci gaba da yin addu'o'i lokacin da ake tahajjud da tarawih da duka salloli, muna sa goshi a ƙasa muna roƙon Allah ya kawo mana mafita akan wannan. Allahu a'lam.
Sai mai tambaya ta gaba yana cewa, assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin wa iyyakum.
Malam, kana ƙoƙari wajen tunatarwa akan matsalolin da suka shafi ƙungiyoyi musamman Shi'a
Ba sai ya ce haka ba, yayi kawai tambaya kai tsaye, ka je kan tambaya.
da ɗariƙa, amma kuma na ga malam kai ne na farko a malamai da ka goya bayan malamin da ya ba da fatawa a kan cewa mace za ta iya zina idan ta shiga lalura.
Na. Na. To ba haka ya faɗa ba ko ba haka magana take ba, ku rinka yawa mutane adalci. Kullum ina faɗin wannan, dan mutum yana ɗariƙa bai nuna ba zan masa adalci ba. An fahimta? Saboda ina izala yana ɗariƙa, in ya faɗi magana ba haka ya faɗa ba ko maganarsa tana da wajahi. Idan a gidan karatu abin da ya faɗa akwai shi a gidan ilimi, to amma ɗan ɗariƙa ne ya faɗa ko a'a ɗan izala ne ya faɗa, sai ɗan ɗariƙa ya fito ce san ba wannan magana, ko ɗan izala ya fito ce san ba wannan magana, kaga abu bi kai, ka zalunce shi, ka zalunci ilimi. Muna gane wannan? Wancan ƙadiyya ce da bana so in dawo da ita domin ta wuce. Karatu yake yi yayi wata magana sai aka yanke maganan, kuma dama akwai adawa a gida. Na faɗi wannan kuma na maimaita, ko ba zan daina faɗin wannan ba. Adawa da an saba yi tsakanin bambancin ƙungiya, don haka sai aka yi kanshi. Maganganun da ya yi atata ka ce haramun. Ana ganewa ai. In dai magana ake, maganganun da Dr. Ahmad Gumi yake yi ai shiru sun fi na makarin muni. Ana ganewa? Domin shi wannan akan aƙida yake magana. A zo a haɗa kai da 'yan shi'a, ko satin nan ya faɗa, yau bai fi kwana 2 ko 3. Bai yiwa mutum na zagin Abubakar mu haɗa kai da shi, addinin sa daban namu daban. Bai yiwa mutum na zagin Umar mu haɗa kai da shi. Duk yadda ka kai da san haɗin kai, akwai inda haɗin kai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Sai dai in ya bari, in ya yadda ya bari za mu haɗa kai, in bai bari ba, so akwai maganganun da yake munana, ko da ɗan gidan shaggumi ne ba zai yiwu mu kare shi ba. Saboda addini ake yi, ba addinin ba na gidansu ba ne, addini na Allah ne. Akwai inda in aka ce me za ka faɗi a kansa, za ka mai adalci. Mutum ne mai gudun duniya kamar mahaifinsa, amma tsakani ga Allah abubuwan da yake ɓantarowa addini, ya duba hadisan manzo Allah ce kamar buhun yashi ne da 'yan tsakuwa, buhun yashi ne akwai shinkafa a ciki, wato 'yan shinkafan za a ɗan tsatsakura. Hadisan manzo Allah baki magana. Haka maganganunsa babu daɗi, musamman ta fiskar sunnar annabi da yadda yake mata ta'annuti. Amma mutane sun yi shiru saboda wannan ɗan gidan malami, shi kuma wancan ba ɗan gidan kowa ba ne. Haka ake addini, haka ake yi. Idan ba mu daina wannan abun ba, za mu daɗe al'amuran mu ba su gyaru ba. Wannan mutum abin da ya faɗa, tunda ana iya ganin shi a ce kai ka faɗi kaza, magana ya akan mace mai jin yunwa, wanda yunwa ya kai zai kashe ta, tana iya yin zina ta ci abinci? Ya ce za ta iya yin zina ta ci abinci in dai yunwa zai kashe ta. Sai a tambayi malamai, wannan magana da ya faɗa ba ta a karatu, shi ya fara ƙagata ko akwai waɗanda sun taɓa yi kafin sa, ko ba haka ba? Kuma me yasa wani karatu yake yi har ya ba da wannan misalin? In ka datsa iya wannan wurin ka yada sauran baya da ba a ji ba, ai ba za a yi masa adalci ba.
Saboda yana ɗariƙa. To ni shine a wannan shine ban yarda da wannan tsarin ba. Ko da mutum ɗan ɗariƙa ne, ni ba na yin ɗariƙa shi, in aka zo inda zan masa adalci, zan masa adalci. Sannan idan kuma ɗan izala ne ya faɗo abin da ba haka ba ne, za mu ce ba haka ba ne. Yawwa, saboda addini ba wani ba ne mana alfarma muka shigo musuluncin nan. Sunnan nan ba wani mana alfarma muka shiga ba, a'a. Addini na Allah ne, sunna kuma ta manzon mu ce Annabi Muhammad. Wanda ya riko da ita shine na Allah, shine na Annabi. Wanda ya sake da ita ba shine na Allah ba, ba shine na Annabi ba. Wannan shine yadda abin yake. Da haka wannan abin da kuke gani cewa an kare shi, ba kare shi ake ba. Ana hana mu ne yin ta'annuti wa ta'assubanci na kungiyanci. Wannan matsalar kungiyancin akwai matsala ce babba. Akwai waɗanda za a iya haɗuwa da su, na faɗi wannan a karatu ban san iyaka ba, kamar 'yan ɗariƙu. Na ce akwai inda za a iya tafiya tare. Misali, duk ɗan ɗariƙa ya yarda da ƙur'ani cikakke ne. Haka ne? Ƙur'anin mu ɗaya kenan ko? So su 'yan shi'a ƙur'anin mu ba ɗaya ba ne. Wannan magana da nake gaya maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗan shi'an gaske bai yarda da wannan ƙur'anin namu ba. Wallahi azim. Suna da mushafu Fatima, suna da mushafu Ali da sauran masahif. Da haka ƙur'anin su aya 17,000 ne. To tun farko mun rabu a ƙur'ani. To zama na tafiya mu uku, ɗan izala, ɗan ɗariƙa, ɗan shi'a. Wannan ƙur'anin mu ɗaya, wannan nashi daban, kaga tun nan mun rabu. Ana ganewa ai. A kiran sallah irin kiran sallan su daban, namu daban. A iƙama irin tasu daban, namu daban. A kalmar shahada tasu daban, namu daban. Domin a kalmar shahadan shiga musulunci a addinin shi'a sai ka ce wa ashhadu anna Ababakarin kafirun, Umar kafirun, Usman kafirun, wa Aisha wa Hafsa, kuma duk suna cikin wuta. Muna da videos, ba video ba, muna da audios, muna da littattafansu, muna da karatun malamansu, ba da ka muke yi ba. Duk majalisin ɗariƙa da kaje ana karanta Ishimawi, Izziya, Risala da sauransu. Kuma 'yan ɗariƙa suna masallaci kamar yadda 'yan izala suke yi, suna sallah raka'a huɗu. Kaifiyar sallar 'yan izala da ta 'yan ɗariƙa duka ɗaya ne, sai dai bambanci in wani ya zo ya salatul fati wani bai yi, amma kaifiyar sallar raka'a huɗu. To su 'yan shi'a yanayin sallar tasu daban ne da ta musulmi. An fahimci bambanci? Don haka wa'innan za a iya haɗuwa a abubuwa da yawa. Shi yasa in aka zo taron Supreme Council, duk ƙungiyoyi izala ne ta gabas da ta yamma, ɗariƙa, Ƙadiriya, Tijjaniya, wane ne, duk ga su nan, amma baka ganin shi'a, babu su. Supreme Council na shari'a ana ganewa, domin su ba su yarda da musuluncin kowa ba. To ya za a tafi tare? Akwai mutumin da ba za a iya tafiya tare ba, amma akwai mutumin da ba wai za a iya tafiya tare ba, ana ma tafiya tare, kuma ana bin juna sallah ga wanda yake so ya bi sallah. Na taɓa yin wannan magana aka yi mun ca, ai ba munafunci ya kamata in yi ba. Idan sallah ta kama ni a masallacin juma'a na ɗariƙa ina sallah, dan ba ni da itikadin cewa kafirai ne. Amma ɗan shi'a ko ya tuba ban bin shi sallah, dan gani nake ƙarya yake. Matsalar kenan. Ko da ya tuba in ya shiga gaba dai ya sallar sa in yi tawa, dan kila taqiya yake yi, domin su taqiya rukuni ne a shi'a, munafunci kenan. Yawa, shi yasa dan shi'a in yana sallah, in dai dan shi'a ne, in ya gama sallah sai kaga ya haka, Allah ya tsine wa Abubakar, Allah ya tsine wa Umar. Kai ni ba in ka cewa akan Abubakar ne yana ya kashe ka. Matsalar kenan, wato ba na da ban da sauƙi akan mai cin mutuncin sahabbai, ba radda za a haɗu da shi. Da haka in dai ni ne ba ni dan shi'a, ba abin da zai haɗa da shi tun daga duniya lahira. Amma ɗan ɗariƙa ina da sassauci a kansa, babu ko shakka. Yauwa, ba na ƙungiyarsa, amma akwai abin da muke haɗuwa, tun da muna haɗuwa wurin tarukan addini, mu ci abinci tare, mu bi juna sallah. Ana haɗuwa a lokacin aikin haji da manyan malamai, muna gani suna bin juna sallah, amma ba haɗuwa da asalan ma 'yan shi'a ba su suka zuwa aikin haji ba. Yanzu wannan azumin da ake ba daidai muke da su ba, komi nasu bai tafiya daidai, komi nasu ba daidai ba ne. Da haka abin da mu muke faɗa shine, shi wannan limamin National Mosque limanci ne Allah ya bashi, ni ban da wata alaka da shi ta kurkusa, amma ba shi ba, ba waninsa ba. Duk wanda ya faɗi wata maganar da akwai ta a gidan karatu, kuma abin da ya faɗa ko yana da wani dalili nasa ko ana iya bashi uzuri, to ni zan bashi uzuri. Ba na goyi bayansa dan yayi fatawan mata za ta yi zina ta ci abinci kama ya kulun cewa za ta iya ba da kanta a ba ta abincin da za ta ci. Wannan maganar ma da ya faɗa, ya faɗa abin da yake faruwa ne. Na already ai abin ma yana faruwa.
Ka je IDP camp ka sha labari. Nawa aka samu? Report nawa ya fita? Yara nawa aka yi wa ciki IDP camp? Sai an ba su abin nan. Duk kai dai a shiru kawai. In dai za a bankaɗo abin, ai abu ne wannan magana da kuke ganin ta, wasu mutane ba sa so a zauna lafiya. Na so in amsa maka ne, ba ra'ayina ba ne, ka je da ra'ayina yake dan ka sani. Yawwa yawwa, in ka san inda nake, ka san mutum, ka san cinikinsa. Ni ba na jin zafin ɗan ɗariƙa can can tsanani gaskiya, iya fahimta ta kenan. Amma ɗan shi'a ba ni ƙaunar ganin shi. Yawa, wannan shine matsayata. Kuma dalili na na ƙiyayya da shi, bai yiwuwa a ce uwarka mutum ya kirki ce amma matar manzon Allah ba mutum ya kirki ba. Ƙarya kake wallahi, ƙarya kake wallahi. Ba za mu yadda da wannan abun ba wallahi. Ba wanda za mu zauna da shi inuwa ɗaya yana zagin matar manzon Allah, wallahi ƙarya yake wallahi. Yawwa, dole ne mu tsine ma albarka idan ta kama a buga a buga. Saboda ni a wasu lokuta Kirista da bai zagi matan annabi ba ya fi mun ɗan shi'a. Da shi bai zagi matan annabi ba, cewa ya dai shi Jesus ya yake bi, ya je bi Jesus in shi tan su karata. Yawwa, amma kai da kake duba matar annabi, kai kana da mata mutum mai kirki, uwarka mutum mai kirki, kanwarka mutum mai kirki, amma matan annabi su ne mutanen banza. Kuma wanda Qur'ani ya sauka, shi yasa malamai suka ce duk wanda ya ci gaba da zagin Aisha yana ganin ta a matsayin mazinaciya bayan ayoyin suratul Nur, wannan mutum kafiri ne. A ƙarƙashin ayan nan Muhammadun Rasulullah zuwa ƙarshe, Imamu Malik ya ce tunda an ce liya giza bihimul kuffar, wannan ya gwada ma duk mai jin haushin sahabi kafiri ne. Ai ba mu ne muka fara faɗi ba, duk mai jin haushin sahabi, almajiran annabi, wannan mutum kafiri ne. Yawwa, don haka ko da ɗan shi'a kaga ya zo sallah masallacinka, ka sa ido ka tabbatar da ku ta lafiya. Bare ya zo tsuguna zai karanta maka wani abu a masallaci, ba za a daɗe ba zai burkuta masallacin. Kuma zagin nan da suke saraha, idan ta kama za mu kawo bidiyo mu sa muku ku ji sauti kuma ku gani. Sai a kawo inda ke da ƙasa, ai ba a gardama me, ba a gardama kokowa. So bai yiwuwa. Yawwa, su kuma yan ɗariƙa abubuwa da yawa mai yadda da su ba, mu dai mai yadda da salatul fati ba. Ka je kai salatul fati ka kai kadai, ba mai yadda da ita ba, ba mai yadda da farin kyalle ba, ba mai yadda da maulidi ba. Akwai abin da ba mai yadda da shi ba da yawa. Amma wannan bai hana in mun tashi magana mai maka adalci a daidai inda za mu maka adalci. Wallahu alam. Na.
Sai mai tambaya ta gaba yana cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin wa iyyakum.
Mahaifiyata ce ba ta da lafiya kuma jikinta ya tsananta har ya kai ga tana dogon suma a cikin watan Ramadan.
Subhanallah.
Za a yi da azuminta, za ta ciyar ne ko kuma za a bari sai ta samu lafiya ta biya?
To, ya danganta da shekarunta. Idan shekarun ana ganin sun riga sun yi yawa, to a sa ta kawai cikin masu ciyarwa. Idan kuma shekarun ana ganin da sauran kwarinta, rashin lafiya ne, to idan ta samu sauƙi sai ta rama. Allah ya bata lafiya kuma sa kafara ne. Na.
Wannan yanzu kamar yadda shekarun ya wuce 70.
Shekara da ta wuce 65 ba lalle ba ne mutum ya iya yin azumi, don ya danganta shekaru da suka zo mutum. Wani girma na zuwa mai da rashin lafiya, wani kuma girma na zuwa mai da lafiya. Ana ganewa? Wani za a ga shekarunsa misali ya danganta da wahalar da mutum ya sha a rayuwa. Yanzu akwai tsaranka da za ka je ka gani a ƙauye, sai ga kamar ya haife ka, saboda kila yana shan wahala. Su kaga ba ɗaya ba ne da wanda kuma shi bai sha wahala ba. Su za ga kowane da yadda tsufa yake zuwa masa. Idan an auna an ga shekarun nata sun kai da ba ta iya, tun da ƙara gaba ake ba baya za a ba, to sai a sa ta cikin layin waɗanda za su riƙa ciyarwa, kuma shi kenan. In kuma an ga za ta iya samun sauƙi ta rama, to in kuma Allah ya karɓi rayuwarta irin wannan yanayin, sai yayin ta salama mata, shi kenan. Wato shi addini sauƙi gare shi, ana ganewa, sauƙi gare shi. Akwai saura?
Eh, na ƙarshe kawai neman taimako yake na addu'a.
Na, to muna roƙon Allah ya biya maka buƙatunka na alkhairi, mu ma Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ya zaunar da mu lafiya. Bismillah.